Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. To masu sauraro, ku sani a yanzu za mu bayyana muku wani gagarumin sirri wanda da zarar ka ji ko da zarar kin ji, abin zai matuƙar ɗaga miki hankali, haka zalika abin zai matuƙar ɗaga ma hankali. Ina mutanen da suke yawan zama suke kallon bidiyoyinmu wanda ba sa tsayawa su saurari bidiyoyinmu tun daga farko zuwa ƙarshe? A yanzu ya kamata ku tsaya ku saurari bidiyoyinmu, ko mu ce ku saurari maganganunmu daga farko zuwa ƙarshe, domin akwai lauje cikin naɗi, haka zalika akwai ƙumbiya ƙumbiya a cikin wannan labarin da za mu baku. Domin labarai ne wanda kamar yadda muka faɗa, idan ka ji abin sai ya yi matuƙar baka mamaki. Hakan ne yasa muka ce ku samu guri ku zauna domin jin farkon labarin har zuwa ƙarshen labarin. Tarihi ne, ko mu ce maganganu ne game da wannan babban sheshin malami Sheikh Isa Ali Pantami, wanda kowa ya riga ya san babban malami ne wanda ana matuƙar ganin kimarsa, ana matuƙar ganin darajarsa, sannan mutum ne mai kamala da ilimin addini da na boko. Sannan mutum ne idan baka san shi ɓangaren addini ba, za ka san shi a ɓangaren siyasa, domin mutum ne wanda ya shahara kuma ana matuƙar ganin kimarsa, ana matuƙar ganin darajarsa wato a faɗin duniya, domin ba za mu iya cewa a faɗin Najeriya ko kuma wato faɗin Gombe ba. Haka zalika ita kanta wannan jaruma ce wacce ta sanu, aka santa, ake yayinta har yanzu da kuma gobe a cikin masana'antar Kannywood, kamar yadda wasu suka santa da wato Hadiza Gabon, wasu kuma ba su santa da Hadiza Gabon ba, wasu sun fi saninta da Tani a cikin fim ɗinta mai suna wato Gidan Badamasi. Bayan haka wasu kuma sun santa da suna wato Indan Ƙauye, amma dai ainihin sunanta wato shine Hadiza Aliyu Gabon, kuma ainihinta ba haifaffiyar wato ƙasar Najeriya ba ce, ainihinta wato haifaffiyar ƙasar Gabon ce. Wani dalili ne wato, ko mu ce wani sila ya kawo ta wato cikin babban birnin Najeriya, ko mu ce ya kawo ta ɗaya daga cikin biranen Najeriya, wato jihar Kano. Maganganu suna da yawa. Maganganun ya kamata ce ku tsaya ku ji, domin kamar yadda muka faɗa abin zai matuƙar ba ku mamaki kuma abin zai matuƙar ɗaga muku hankali. Sai dai kafin mu ruga cikin maganganun namu, akwai waɗanda suke yawan ɗaukar namba na suke kira ni dangane da cewa suna so zan buɗe musu sabon YouTube channel, domin su ma su dinga ɗora shirye-shiryen su kamar yadda nake ɗorawa. Ina kuma sababbin mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙin su su suna, su ma su zama celebrities, a san su, a dinga yayin su, a dinga neman su a faɗin duniya. Ku sani cewa dukkan wani mawaƙi da kuka ga ya sanu, an san shi sai da ya fara ɗora waƙoƙinsa akan YouTube channel, sannan kai kanka ka san shi, ko mu ce sannan duniya ma ta san shi, domin YouTube channel shine kafar da yake isar da saƙo a cikin ƙanƙanin lokaci a dukkanin faɗin duniya. Sannan ina wanda suke harkar comedy ko manya-manyan fina-finai ko kuma ƙananan fina-finai ko wanda suke bidiyo na nishaɗi, ku sani cewa ku kanku domin mu buɗe muku sabon YouTube channel za ku iya ɗaukar number mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp, domin YouTube channel yana isar da saƙo a cikin ƙanƙanin lokaci ga waɗanda suke amfani da YouTube ɗin channel ɗin nasu, kuma za su iya ɗaukar number mu domin gyara matsalar YouTube ɗinsu ko kuma yi musu upgrading domin isar da saƙo a cikin ƙanƙanin lokaci. Haka zalika ina kamar 'yan kasuwa ne suke so za su dinga ɗora bidiyoyin kasuwancinsu akan YouTube channel domin a san su, a dinga neman su wato a YouTube channel, ko kuma a san su dai a faɗin duniya domin kasuwancinsu ya sanu a faɗin duniya. Ku kanku za ku iya ɗaukar number mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. A gurguje bari in koma ainihin abin da ya ajiye ni, wato ɓangaren waɗannan mutane da kuke gani kamar haka, Sheikh Isa Ali Pantami da kuma Hadiza Aliyu Gabon. Maganganu ne kamar yadda muka faɗa, maganganu ne waɗanda za su yi matuƙar ɗaga muku hankali, kuma maganganu ne wanda za su yi matuƙar razana ku. Shi yasa muka ce ya kamata ku tsaya ku saurari bidiyoyinmu daga farko zuwa ƙarshe. So magana ce wacce za mu iya cewa kamar yadda hasashe ya nuna, wato Hadiza Aliyu Gabon ta kamu da matsanancin son wannan babban sheshin malami, wanda kamar yadda hasashe ya nuna ta za ta iya ba da komai nata domin wannan malami ya aure ta. Kamar yadda hasashe ya nuna, wannan baiwa Allah tana matuƙar son Aliyu a wato Isa Ali Pantami, wanda kuma soyayyarsu kamar za mu iya cewa abu ne mara yiwuwa, kuma za a iya cewa aurenta ma kamar abu ne mara yiwuwa, wanda kamar wanda wasu da yawa sun tabbatar da cewa babu ta yadda za a yi wato Sheikh Isa Ali Pantami ya aure ta. Amma me kuke gani? Shin menene shawarar ku akan hakan? Shin kuna ganin cewa ya dace ya aure ta ko ko bai dace ya aure ta ba? Shin Isa Ali Pantami ma ya san tana son shi ko ko bai sani ba? Maganganu ne da yawa kamar yadda ake faɗa, kuma maganganu ne da yawa kamar yadda suka bayyana. Isa Ali Pantami da duka alamu bai san wato wannan jaruma tana son shi ba, amma kuma wannan jaruma ta kamu da matsanancin son shi, wanda ta furta cewa duk duniya babu wanda take so ta yi rayuwa da shi rayuwar zaman aure wato kamar shi.
Domin kamar yadda ta faɗa cewa tun yana ƙaramin malami, tun kafin ya shahara, kamar yadda ma take cewa tun kafin ta zo Najeriya ta kamu da matsanancin son shi, kuma tana matuƙar ƙaunarsa, kuma soyayya da aure ba wai da wasa ba. Shin menene shawarar ku akan hakan? Ya dace ya aure ta ko bai dace ya aure ta ba? Maganganu suna da yawa kuma akwai dalilai da yawa, ganin cewa shi fa Isa Ali Pantami malami ne, ita kuma Hadiza Aliyu Gabon 'yar wato fim ce, kuma kamar yadda wasu da yawa suke aibata 'yan fim a wannan lokacin. Ku dai ci gaba da bibiyar mu, ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan jaruman Kannywood da kuma yadda za ta ƙare.